نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ‘yan uwa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a karatu wannan littafi na Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Bayan wani ɗan lokaci da muka ɗauka na dakatar da karatu wannan littafi har sai da Allah ya kawo mu bayan azumin Ramadan, wanda musulmai suka yi sallar Idi, muna ce ma dukkan musulmai taqabbalallahu minna wa minkum. Wannan shine darasinmu na 22 a karatun wannan littafi, inda za mu tashi a sabon kitab wanda shine Kitabul Wudu. A yau muna daren 6 ga watan 10, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, daidai da 3 ga watan 4 suka ce miladiya a lisahinsu tana da shekara 2025. Wannan Kitabul Wudu, al-Imam Bukhari ya fara shi da Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce Kitabul Wudu. A waɗansu nusakh ɗin Kitabul Wudu ɗin yake farawa, sannan a kawo Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda wannan shine littafi na huɗu daga cikin littafan da ke cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari, wanda zai muna magana game da alwudu'u, wato arwalla kenan. Ita kalmar alwudu'u tana iya ɗaukar wasali da fatha, tana iya ɗaukar wasali da damma. Idan aka sanya mata damma sai zamanto ma'anarta shine arwalla, yin arwallar. Idan aka sa mata fatha kuma alwudu, sai zamanto ma'anarta shine ruwan da ake arwallar da su. Alwudu'u, ruwan da ake yin arwalla da su kenan. Imam al-Bukhari ya ce babu ma ja'a fi qaulillahi ta'ala, babin da ya zo yake bayani game da maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa idza qumtum ila sala, wato ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da kuka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi zuwa ga sallah. Wanda malamai suka ce a cikin wannan magana ta idza qumtum ila sala kana hararo ɗaukar niyya kenan, wato lokacin da kuka yi niyyar yin arwalla saboda za ku je ku yi sallah, lokacin da kuka ɗau niyyar za ku je ku yi sallah, to faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku. Wanda idan aka ce huska shine dukkan abin da yake huskantar mutum lokacin da kake tunkarar wani. Allah sai yake cewa faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aydiyakum, da kuma hannayenku, ilal marafiqi, zuwa gwiwar hannu ko zuwa sukurwar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafa makawunanku. Nan sai aka ambaci kawuna kadai, ba ambaci ba kunnuwa, saboda ka'idar kunnuwa suna bin kai ne. Al'udhunani min ar-ra'si, kunne biyu suna tare da kai ne. Wa arjulikum ila al-ka'bayn, da kuma ƙafahunku zuwa idanun sawu. Wannan ayar ko kuma wannan gurin wa arjulikum wa arjulakum, ƙira'a biyu ne, ɗaya ta zo da fatha, ɗaya kuma ta zo da kasra, wanda biyu ɗin sai su nuna wankewa da kuma shafawa. Yaushe ake wanke ƙafa? Idan ya zamanto ba ta cikin safa ko ba ta cikin huffi. Yaushe ake shafawa? In ya zamanto akwai huffi ko kuma ya zamanto akwai safa, lokacin sai kai shahi a kai. In babu huffi kuma dole ne ka ainihin wanke. Huffi kuma ana shahi ne a kan shi idan an sanya shi baya an yi arwalla. To kaga idan ka kalli ayan nan sai ya zamanto manya-manyan ababen da ake yi a arwalla su ayar take bayani: wanke huska, wanke hannaye zuwa gwiwar hannu, shahwar kai da kuma wanke ƙafafu. Qala Abu Abdullah, Al-Imam al-Bukhari sai ya ce wa bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana cewa anna fardal wudu'i, farilla ta arwalla shine marratan marra, a wanke su ɗaya ɗaya. Wato tunda Allah ya ce a wanke huskoki, a wanke hannaye zuwa gwiwar hannu, a wanke ƙafafu, to kaga wankewa tana iya ɗaukar a yi so ɗaya ɗaya, ana iya ɗaukar so biyu biyu, yana iya ɗaukar so uku uku, ko abin da ya kama da haka. To wanda aka saukar ma da Ƙur'anin, ai shi aka ɗora ma nauyin bayani, shi da annabi alaihi salatu wassalam. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Allah ya ce mun saukar ma da alqur'ani dan kai wa mutane bayani da fassara da sharhin alqur'ani. To shine Bukhari sai yake cewa annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana cewa abin da a farillar arwalla shine kai so ɗaya ɗaya. Wato in ka zo arwalla, duk gabar da ka wanke daga cikin gabobin da ake wankewa, in ka wanke ta so ɗaya kuma ya zamanto wankewar ya game gabar, to ka gama farilla kenan. Kenan da wanki na biyu da wanki na uku mustahabbi ne, ƙarin lada ne. Amma wankin na farkon wanda ya game gabar shine mai farilla. Da haka da mutum za ka yi arwalla so ɗaya ɗaya ya halatta, kuma arwallarka ta yi saboda ka sauke farilla. Sai dai wanki na biyu ɗin da na uku ɗin, sunnar da ke ciki na mustahabbi da ladar ba za ka samu mutum da ba kai ba. Haka idan mutum ya wanke so ɗaya wata gaba daga cikin gaɓoɓi, sai ya zamanto ba ta wanku ba gaba ɗaya, to kaga yanzu ya wanke karo na biyu ɗin, cikon wankin na farkon, shi ma farilla ne, saboda wankin da kai na farko bai game gabar ba, da haka farillar ba ta sauka ba. Wa tawadda aidan marratayn marratayn, annabi alaihi salatu wassalam kuma yayi arwalla so biyu biyu, wa thalathan thalathan, kuma yayi arwalla so uku uku, wa lam yazid ala thalathin, amma bai yi ƙari akan uku ba. Daga ƙololuwar abin da ake wankewa, ƙololuwar abin da ake na wanki cikin arwalla guda uku ne, ba a huce guda uku. Mafi ƙaramcin abin da za a yi shine mai guda ɗaya. An fahimci wannan? Imam Bukhari zai zo ya kawo mana a gaba hadisai da suke bayanin siffar arwallar annabi alaihi salatu wassalam da adadin da ake wankewa. Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ya ce in ka tattaro hadisan arwalla daga annabi alaihi salatu wassalam masu bayanin so nawa ake wanke gaɓoɓi, zaka samu hadisan suna nuna kalar wanki iri huɗu ce. Na ɗaya, zaka iya wanke gaɓoɓinka so ɗaya ɗaya, ko kuma ka yi arwalla ka wanke gaɓoɓi so biyu biyu, ko ka yi arwalla ka wanke gaɓoɓi so uku uku, ko ka yi arwalla waɗansu ɓangaruruwan ka wanke so uku, wani ɓangare ka wanke so biyu. Wannan duk ya zo a hadisai. Amma huce uku ɗin da ijma'in malamai, wannan ƙetare iyaka ne. Wato an tsani mutum ya wanke sama da uku. Shi yasa ya ce walam yazid ala salas, annabi bai ƙari ba alaihi salatu wassalam sama da su uku. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi wanda riwayar da ta inganta tashi shine riwayar al-Imam an-Nasa'i da al-Imam Ibn Majah. Annabi alaihi salatu wassalam ya arwalla ya wanke su uku uku. Bayan ya ida sai ya ce faman zada, wanda bi yayi ƙari ala hadha, akan wannan siffar da dai ta arwalla, mutum yayi ƙari, faqad asa'a, to mutumin ya muna na aiki, wa ta'adda, kuma ya ƙetare iyaka, wa zalama, kuma yayi zalunci. Kina wannan sai nuna cewa baka wankewa sama da su uku a cikin arwalla. Bal kamar yadda muka gayi, malamai sun yi ijma'i kan wannan cewa an tsani mutum ya yi wanki na gaɓoɓi cikin arwalla sama da su uku uku. Al-Imam Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim ya nakalto wannan ijma'i. Haka a cikin littafin shi Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab ya nakalto wannan ijma'i. Haka Ash-Shawkani cikin Nailul Awtar shi ma ya ce ba saɓani a tsakanin malamai kan cewa an kyamaci mutum yayi ƙari na wanke gaɓoɓi a cikin arwalla sama da so uku. Ibn Mubarak, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, yake cewa yana jin tsoron wanda ya zo cikin arwalla ya wanke sama da su uku ma ya shiga cikin zunubi. Saboda me? In kai ƙari ka huce uku, ka saba ma annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa al-Imam Ahmad da al-Imam Ishaq ibn Rahuya suke cewa ba mai wanki a cikin arwalla, ba mai wanke gaɓoɓin shi sama da su uku uku, Illa rajulun mubtalan, sai wanda an jarrabe shi, an fitine shi, ko dai an fitine ka da biɗa ko an fitine ka da rashin lahiya, kamar irin masu waswasi wanda za ga ya wanke ya ji bai wanku ba, ya ƙara ya ji bai wanku ba, sai ya wanke gaba su biyar su 10, kuma duk da haka yana jin arwallar ba ta yi ba. Kaga wannan rajulun mubtalan, wannan an jarrabe shi kenan. Bukhari ya ce wa kariya ahlul ilmi al-israfa fihi. Malaman musulunci sun kyamaci huce gona da iri a cikin arwalla. Huce gona da iri ta ɓangaren mutum ya yi wanki da ruwa wanda suke masu yawa, kamar mutum ka samu litar 20 misali ka ce arwalla za ka yi da su, ko wannan butar da suke rubuta ma Ɗahiru, wannan katuwar butar duk ka ɓalale ta gaba ɗaya a cikin arwalla, wannan an tsane shi, malamai ba sa son haka. Ko kuma mutum ya wuce gona da iri cikin arwalla ta ɓangaren ya wanke sama da su uku uku. Wa an yujawizu fi'lan nabi sallallahu alaihi wa sallam, haka malamai sun tsani mutum ya tsallaka aikin annabi alaihi salatu wassalam cikin arwalla, ta yadda zaka wankewa ka wuce sama da su uku. Malam ya ce babun, wani sabon babi, la tuqbalu salatun bighairi tuhur, ba a karɓan sallar da babu tsalki. Wannan shine asali a musulunci. Duk wanda ya zo yi sallah ba arwalla misali, to kaga wannan baya da tsalki. Kalmar at-tuhur kalma ce wadda ita ma ana karanta ta da huska biyu. Kana ce at-tahur, in ka sa fatha sai ya zamanto abin da za a yi arwallar da shi kenan, kamar ruwan da za a yi arwalla ko tsalki da su sai a ce musu at-tahuru. An fahimta? Amma in ka sa dhamma ka ce at-tuhur, yin tsarkin kenan. Da haka ba a karɓan sallah in ban da tsarki. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقبل صلاته. أبو هريرة yake cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la tuqbalu salatun, ba a karɓan, la tuqbalu salatu man ahdatha, ba a karɓan sallar wanda yayi hadasi, wato kariya ta same shi ta tsalki, kariyar tsalki, haka waɗansu ke cewa kariya. Ko kuma la tuqbalu salatu man ahdatha, ba a karɓan sallar wanda arwalar shi ta warware, hatta ya tawadda'a, har sai yayi arwalla. Qala rajulun min Hadramaut, sai wani mutum ɗan garin Hadramaut sai yake ce ma Abu Huraira, mal hadathu, to menene hadasi wanda wannan karin idan ya samu mutum zai yi arwalla? Ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira. Qala, ya ce abin da al hadath, ya ce fusa'un aw duratun. Fusa iska, hudda iska wanda mutum zai yi shi ba tare da ƙara ta fito ba, shi ake ce ma fusa, socciya ko da Hausa. Aw duratun, ko kuma hudda iska mai sauti, shine bambancin su. Dukkan su hudda iska ne, amma fusa'un wanda baya da ƙara, baya da sauti, duratu kuma wanda yake da sauti, shine bambancin su a Larabci. Wannan hadisi annabi alaihi salatu wassalam yana nuna cewa idan mutum yayi sallah babu tsalki, to wannan baya da sallah. Abin da ake nufi da baya da sallah, wato sallar shi bata inganta ba. Ko da yayi ta haka aikin banza ne, ba za ta inganta ba, da Allah ba zai karɓe ta ba. Sannan kuma sai malamai su tattauna, to me hukuncin wanda ya sallah ba arwalla? Mai alari ya ce wa man salla bi ghairi wudu'in, ya ce fa huwa kafirun. Idan na mai kablasan ko ce duk wanda ya sallah ba arwalla ya zama arne. To wannan malamai sukan ce wanda ya yi sallah ba arwalla za a kasa su ne gida biyu. Wanda ya saboda izgili da wasa da addini da nuna cewa musulunci ba komai ba ne, to wannan yayi ridda saboda yayi izgili ga dokar musulunci. Shi kuma izgili yakan sa mutum yayi ridda. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kenan wanda yayi saboda izgili ya kafirta. Amma wanda ba dan izgili yayi ba, wataƙila yayi ne saboda shi a gurin shi wai yana jin kunyar ya yanke sallah, kara ce arwallar shi ta kare. Ka san akwai masu cewa suna jin kunya, duk da wannan a shari'a ba kunya bace. Ya kamata ka ji kunyar Allah sama da waɗannan mutanen da ke gabanka.
Saboda shi ya haramta a yi arwalla a hakan. Shi yasa malaman fiqh, a yi sallah a hakan. Shi yasa malaman fiqh suke cewa kana iya ka kirkiro wata dubarar da in kana so kar a fahimce ka, kamar ka riƙe hancinka kamar ka yi haƙo, kawai sai ka wuce, saboda dai ka ɓadda shiga. To irin wannan abin da mutum ya yi zunubi ne mai girma, amma dai ba a cewa ya yi ridda. An fahimta? Wanda bai yi ba dan izgili ba a cewa ya yi ridda, sai dai a ce ya aikata sabo wanda yake mummuna, wanda Allah madaukakin sarki baya so. To shi kuma hadasi da aka ce man ahdasa, hadasi kuma malamai suna kasa shi gida biyu: akwai babba, akwai ƙarami. Ƙaramin hadasi wato ƙaramar dauɗa kenan, kamar mutum ya hidda iska ko ya hitsari misali, ko kuma ya bayan gari misali, ko mazi ya hito mai, ko wadi ya hito mishi. Ta wannan dukkan su ƙananan ababe ne da ke karya arwalla. To akwai kuma babba, wanda shi babba in ya samu mutum dole sai kayi wanka, kamar ya zamanto janaba ta kama mutum, ko kuma ya zamanto misali mace ce ta gama jinin al'ada, ko mace ce jinin biki ya ɗauke mata. To wannan hadasi ne babba wanda shi in ya tsaya dole sai an yi wanka, arwalla ba ta wadatarwa. Abu Hurairah da ya ce ma wannan mutumin hadasi shine fusa'un aw durab, wannan kawai ya fassara mai ne da ɗaya daga cikin misalai na hadasi, ba ana nufin waɗannan su kadai su ne hadasin ba. An fahimta? Sannan da aka ce la tuqbalu salatun, ba a karɓan sallah. Alqabul, karɓa, a nassoshi na shari'a wani lokaci akan ce karɓa ana nuhin kore inganci, kamar nan la tuqbalu salatun, ba a karɓan sallah, kaga nan ana kore ingancin sallar ne. To akwai lokacin da kuma za a kore alqabul, karɓa ɗin, amma ba ingancin ake nuhin, ladar ake nuhin ba a samu. Kamar misali mutumin da ya zo gurin boka ya tambayi boka amma bai gaskata bokan ba, tambaye shi kawai ya Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kwana 40 ba a karɓan sallar mutuna. To kaga in yayi sallah ba ana nuhin bata inganta, ma'ana ba ya da lada, wahala kawai yake yi. An fahimci wannan? Bukhari ya ce haddathana Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali. Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali ibn Rahuya kenan, yana ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ishaq ibn Rahuya kenan. Qala, ya ce akhbarana Abdul Razzaq, ya ce Abdul Razzaq ibn Hammam as-San'ani ya ba su labari. Qala, ya ce akhbarana Ma'mar, ya ce Ma'mar ibn Rashid al-Azdi ya ba su labari, an Hammam ibn Munabbih, daga Hammam dan Munabbih, annahu sami'a Abu Huraira, cewa ya ji Abu Huraira radiyallahu anhu. Wannan isnadi na Abdul Razzaq ibn Hammam, Abdul Razzaq ibn Hammam as-San'ani, daga Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, daga Hammam ibn Munabbih, daga Abu Huraira, shi ne malamai suke ce ma sahifatu Hammam ibn Munabbih, takarda ko littafi na Hammam dan Munabbih. Hammam ibn Munabbih ɗaya ne daga cikin tabi'ai wanda ya karatu a gurin Abu Huraira. To sai zamanto hadisai da Abu Huraira ke gaya mai ya rubuta da yawa daga ciki. To wannan takardar ko wannan littafin da ya rubuta hadisai a ciki, za ka samu hadisai kusan 140 wanda ya rubuta a ciki. Ita wannan sahifa ɗin wanda za ka ji malamai sukan ce mata ko dai sahifatu Hammam ibn Munabbih, ko su ce as-sahifatu sahiha, ko su ce nuskhatu Hammam ibn Munabbih, duk sunanta ne. Hadisai wajen 140 ya rubuta a ciki, wanda al-Imam Ahmad a cikin al-Musnad ya rawaito ta daga Abdurrazzaq, daga Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, daga shi Hammam ibn Munabbih, daga Abu Huraira. Imam Ahmad da ya koro isnadin sai ta jero hadisan, isnadin guda ya kawo, sai ya jero matanin kusan guda 140 a cikin Musnad ɗin shi na Imam Ahmad. To za ka samu sauran malamai waɗannan hadisan da ke cikin wannan takardar su ma suka rawaito su da isnadansu. To kaga Imam Bukhari wannan ɗaya daga cikin hadisan da Hammam ya rubuta a takardar nan ne ya rawaito ana, wanda shi yana rawaito nuskar daga waɗansu daga cikin malaman shi. Daga cikin hanyoyin da yake rawaito hadisan wannan nuskar akwai hanyar Ishaq ibn Rahuya, kamar yadda yake ana a gabanmu. Kaga wannan zai nuna maka cewa masu cewa ba a rubuta hadisi ba.
Sai bayan shekara 200 da rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan magana ce ta jahilci. Yanzu kaga wannan Hammam ibn Munabbih tabi'i ne, kuma daga Abu Huraira ya rubuta nuska ɗin, wato daga hannun sahabbai. To shine bayan ya rubuta ya karantar da ɗalibin shi wannan nuskar, shine Ma'mar ibn Rashid. Shi kuma Ma'mar ya karantar da ɗalibin shi Abdurrazzaq ibn Hammam. Shi kuma Abdurrazzaq ya karantar da ɗalibin shi Ishaq ibn Rahuya. Shi kuma Ishaq ya karantar da ɗalibin shi Imam Bukhari. Takardar ita dai ce. Ba ga yanzu gashi muna karanta hadisan Bukhari ba, ina karanta muku. To haka ne, malami ya koya ma ɗalibi, malami ya koya ma ɗalibi, haka abun yake ta saukowa har aka zo ga Bukhari. To in ka fahimci wannan kenan, Sahihul Bukhari ba wai hadisan babu su bane, sai da Bukhari ya zo shine ya fara rubuta su. Ba wai babu hadisan ba sai a zamanin su Bukhari ne aka tattara su, a'a. Yanzu wannan sahifa kaga tun a zamanin tabi'ai aka rubuta ta, sahabbai na raye aka rubuta ta. Kamar yadda su ma sahabban akwai wanda tun Annabi yana da rai alaihi salatu wassalam su ma suka rubuta, kamar Abdullahi ibn Amr, wanda Abu Hurairah yake cewa bai san wani wanda ya yi shahardar hadisa Annabi alaihi salatu wassalam ba in banda Abdullahi ibn Amr, wanda shi ya kasance yana rubutawa. Yace shi kuma Abu Hurairah shi baya rubutawa. Haka in kuka ɗauka al-Imamu Malik, ai ya rubuta Muwatta kuma tana ga hannunmu. To shi kuma daga tabi'ai yayi karatu. An fahimta? To sai kaga cikin Sahihul Bukhari ko a cikin wannan Kitabul Wudu ɗin za mu gamu da hadisan da suna cikin Muwatta wanda shi Imamul Bukhari bai haɗu da Imamu Malik ba, amma ɗaliban Malik su Abdullahi ibn Maslama Al-Qa'nabi, su Abdullahi ibn Yusuf At-Tinnisi da makamantansu, su Qutaybah ibn Sa'id, yayi karatu a gurinsu, wanda su kuma sun koyi Muwattar a wajen Malik. An fahimci wannan? Shi yasa lokacin da muka ji masu suka yi wannan tambaya, yake cewa wai hadisan nan da Bukhari ya tara kamin ya rubuta su, baban shi shi Bukhari da wani hadisan yayin ibada? To kaga duk kun yi da kuna ta dariya, saboda wannan magana ce ta me? Ta jahilci. Shi ya ɗauka Bukharin ne da ya zo shi ne ya fara rubuta hadisan. Hatta littattafai ai su Imamu Malik sun riga shi rubutawa. Da haka waɗannan littattafai yana so ya rawaito hadisansu, to sai ya rawaito daga ɗaliban waɗannan malaman ko daga ɗaliban ɗalibansu, amma littattafan dai ɗin su ɗin su dai ne. Hadisan ba wani hadisi wanda kamin Bukhari babu shi sai da Bukhari aka yi shi aka kirkiro hadisin. In a lokacin Bukhari aka kirkiro shi, kenan ba hadisi Annabi bane. An fahimci wannan? Da haka za ga wannan sahifa ta Hammam ibn Munabbih, Bukhari sai ya rawaito ta da wannan isnadi. Haka Muslim, in ga kuma cikin Sahihu Muslim shi ma za ga yana rawaito ta, sai dai shi salon riwaya da yake yi na rawaito wannan takarda ta Hammam ibn Munabbih ya sha bamban da salon Bukhari. Shi ya zo rawaito ta yadda yake, in ya koro isnadin sai ya ce wa zakara ahadisa minha, wato Abu Huraira ya ambaci waɗansu hadisai, sai ya kawo ɗaya daga cikin hadisan don ya nuna maka cewa wannan lafazin ko wannan matanin kamin ya kawo shi akwai waɗansu mutun kamin shi. Sannan ita karan kanta wannan sahifa ta Hammam ibn Munabbih, malamai sun tattara hadisanta sun rubuta, suna nan a matsayin littafi guda ɗaya. Sun haƙƙaƙa wannan risala ɗin da sauransu, ya zamanto tana a hannun ɗalibai ita kaɗai. Daga cikin da suka yi ta haƙiƙa ɗin sahifa ta Hammam ibn Munabbih akwai Ali Hassan Abdulhamid, wanda aka yi sani da Ali Halabi, yana daga cikin da suka yi tahqiqi game da wannan sahifa ɗin. To wannan hadisin ɗaya ne daga cikinta. Al-Imam al-Bukhari, kamar shi a salon shi, in ya tashi saka hadisi a cikin wannan littafin zaɓowa ne yake. Shi yasa sahifar bai ɗauko dukkan hadisanta gaba ɗaya ya zuba ba, saboda in yana so ya rawaito hadisin Abu Huraira misali, to zai duba ne a makarantar Abu Huraira, a isnadan da ke gare shi na Abu Huraira, wanne ne ya fi ƙwari, to sai ya ɗauko wannan isnadin sai ya saka a cikin Sahihul Bukhari. Kenan misali yanzu wannan isnadin na Abdulrazzaq zuwa ga Ma'mar zuwa ga Hammam zuwa ga Abu Huraira, in ya samu wani hadisi daga Abu Huraira wanda ke cikin wannan sahifa da wani isnadin da ya yi wannan ƙwari, to bai kawo wannan isnadin, sai ya kawo wanda ya yi shi ƙwari. Kamar misali da zai samu isnadin da Al'a'raj, wanda na me ake cewa Abu Zinad, Al'a'raj, Abu Huraira, wannan isnadin ya yi ƙwari sama da Ma'amar, Hammam, Abu Huraira, da haka sai ya gabatar da isnadi mafi ƙwari. An fahimci wannan?
Wannan dai fa'ida ce take da alaka da sanin wani salo ne su Imam Bukhari suke rubuta littafansu a kai. Shi yasa muke gaya mutane harkar hadisi harka ce ta karatu, kuma duk wanda ya saka baki a ciki bai karance ta ba, to maganar ɗaya daga cikin malaman hadisi za ta tabbata kan shi. Shine Ibn Hajar ya ce man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib. Wanda duk ya zo ya tsoma baki a harkar ilimin da ba nashi ba, to za a ga ya ka ababen ban mamaki wanda za a yi mai dariya, a ɗauke shi jahili. Babu fadlil wudu'i wal ghurrul muhajjaluna min asaril wudu. Babin da yake bayani game da falalar arwalla, wal ghurru al muhajjalun, da kuma bayani game da haske na huska da gaɓoɓi wanda ake yi min asaril wudu, na ainihin guraben arwalla. Al ghurru, asulin kalmar ana furta ta ne akan doki. Akan ce ma doki al'agharru idan ya zamanto misali baƙin doki ne, amma ga goshin shi yana da horin tambo, sai a ce mai al'agharru. At-tahjilu kuma shine ya zamanto a ƙafahu yana da hori, sai a ce al'agharru ko kuma a ce al-muhajjal. To al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a gobe tashin kiyama mutane za su taso gurran, shine suna haske na huska kenan, muhajjalun suna haske na hannaye da ƙafafu, min atharil wudu, na ainihin guraben arwallar da suka kasance suna yi a duniya. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن خالد عن سعيد بن أبي هلال عن نعيم المجمر أنه قال، نعيم yake cewa رقيت مع أبي هريرة على ظهر المسجد. Yace na hau saman ɗaki, saman masallaci kai, tare da Abu Huraira. Fatawadda'a, sai Abu Huraira ya arwalla. Faqala, sai Abu Huraira yake cewa inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce ni na ji Annabi alaihi salatu wassalam yaqulu, yana cewa inna ummati yud'auna yawm al-qiyamah. Yace lalle wannan al'ummar tawa, wato ta musulmai, saboda malamai sukan ce al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam al'umma iri biyu ce. Akwai al'umma, ya ga ce al'umma ana nuhin duk waɗanda Allah ya ko Annabi gare su alaihi salatu wassalam, da musulmai da kahirai. Al'ummar shi ce ta ɓangaren ne an aiko shi dukkan su zuwa gare su. Akan ce al'umma wani lokaci kuma ana nuhin al'umma keɓantacciyar wadda ta karɓi kiran shi. Shi ake ce ma ummatu da'wa da ummatul ijaba. Ummatu da'wa, al'ummar da aiko Annabi ya kira su zuwa ga musulunci alaihi salatu wassalam. Ummatul ijaba shine al'ummar musulmai da sun karɓi kira. To nan musulman yake nuhi, wato al'umma ta musulmai yud'auna yawmal qiyama, za a kira su ranar tashin kiyama, gurran, suna masu haske na huska, muhajjalina, da kuma haske na hannaye da ƙawahu, min asaril wudu'i, na guraben arwallar da suka yi a duniya. Abu Hurairah sai ya ce faman istata'a minkum, wanda bai samu iko daga cikin ku, an yutila ghurratahu, ne ya tsawaitar da hasken huskar shi, falyaf'al, to yayi wannan. Wannan hadisi kaga daga cikin falalar da yake tabbatar ma al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, yana nuna cewa gobe tashin kiyama al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam tana da wata alama wadda da an ga mutum da ita an san cewa wannan ɗaya ne daga cikin musulmai wanda suka yi imani da manzo Allah alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan? Kaga wannan sai zaman to me wata falala ce. Malamai sukan tattauna a daidai wannan gabar, sai su ce shin arwalla al'ummar Annabi kadai take arwalla alaihi salatu wassalam, ko al'ummomin da suka gabata sun yi arwalla, amma a gobe kiyama al'ummar Annabi ce kadai za ta yi wannan hasken, sauran al'ummomi ba za su yi ba? Amsar wannan matsala shine al'ummomin da suka wuce akwai wanda sun yi arwalla. Ba al'ummar mu kadai ce ta fara yin arwalla ba, al'ummomi da suka gabata an samu arwalla a cikinsu. Daga cikin abin da zai tabbatar maka da wannan akwai hadisi al-Imam Bukhari, hadisin Jurayj, wanda aka yi ma kazahin cewa yayi ma wata, yayi banna da wata, ya samu ɗa da ita ba ta hanyar aure ba. To kaga lokacin da aka zo da aka gaya mishi cewa ai ana tugumar ka cewa kayi ma wata ciki, to sai ya ce a bashi dama, fatawadda'a wa salla, Sai ya arwalla yayi sallah. Kaga wannan kuma a cikin al'ummar ta gabata ne, ba al'ummar mu ba. To wannan sai nuna cewa al'ummomin da suka gabata akwai arwalla a cikin su. Sai dai abin da ke bambanta al'ummar mu da tasu, gobe ranar tashin kiyama mu al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam mu kadai ne guraben nan da muke wanke na arwalla za ga suna haske. To da wannan Annabi yake gane al'ummar shi alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya zo a cikin Sahihu Muslim, sahabbai suka tambaye Annabi alaihi salatu wassalam bayan yana magana game da tashin kiyama, suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, yanzu zaka san mu a gobe ranar tashin kiyama idan ka gan mu? Yace na'am. Yace eh, ina gane ku, saboda kuna da wata alama wadda ba wanda ke da ita sai ku. Shine duk musulmi zai taso yana da haske na huska da kuma haske na hannaye da ƙafafu. Kenan sai ya zamanto abin da aka keɓance musulmai da shi shine mai wannan falala ɗin. An fahimta? Amma in ka ɗauka sallah, sallah al'ummomi sun yi sallah. Haka in ka ɗauka zakka, haka in ka ɗauka azumi, haka in ka ɗauka hajji. Wato rukunan musuluncin nan guda biyar, dukkan annabawa ana samu su a shari'arsu. Ba annabin da ya zo a zamanin shi aka ce shirka ta halatta, babu wannan. Dan daman sirrin aiko annabawa na farko buƙatar shine mai rosa shirka, kawai tauhidi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Daka imani da Allah shi kadai ba tare da shirka ba, dukkan annaba sun zo da shi. Haka in ka kalla sallah, Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'alni muqimas sala wa min dhurriyyati, Allah ka sanya ni cikin masu tsayar da sallah. Annabi Isma'il Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka. Haka Annabi Isa qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zaka. Kaga da shi da Annabi Ibrahim, annabi da shi da Annabi Isma'il duka sun yi bayanin sallah kuma haɗe da zakka. Wannan sai nuna cewa ba wannan al'umma kaɗai ta fara zakka ba, kun ba wannan al'umma kaɗai ta fara sallah ba. Haka in ka ɗauka azumi, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, an farillanta muku azumi kamar yadda aka farillanta ma al'ummomin da suka gabace ku. In ka ɗauka hajji, Annabi Ibrahim Allah ya ce wa azzin fin nasi bil Hajj ya tuka rijalan. Shi yasa tun daga zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zama to ɗakin Ka'aba ana hajjin shi har zuwa Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma har a jahiliya mutanen Makka suna aikin hajji, kamar yadda ka karanta ayoyi a cikin Alkur'ani masu girma, akwai wanda suke maka nuni zuwa ga wannan. To kenan da ainihin tauhidi da sallah da azumi da hajji da zakka ba al'umman nan kadai suka fara ba, haka da arwalla. To amma hasken arwalla al'ummar Annabi kadai ke da shi a gobe kiyama. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, saboda al'ummar mu ta hita kowa. Haka taimama, al'ummar mu kadai ke taimama. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ittifaqi akan hadisi Annabi alaihi salatu wasallam da yake cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran. Allah ya sanya min ƙasa gaba ɗaya, ko ina mutum kana iya sallah, in banda wuraren da shari'a ta ce banda su, kamar makabarta, kamar makewaya, wuraren da ke da najisa da sauransu. Sannan kuma an sanya min ƙasa, in ji Annabi alaihi salatu wasallam, ta zamanto abun yin tsarki. Da haka akan yi taimama. Al'ummar mu kadai ke taimama, al'ummar da suka wuce ba san taimama ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, kamar da yake cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa duk mutumin da ya ƙi taimama a cikin wannan al'umma, bayan dalilin da ke sa a yi taimama ya kama ka, to kana daga cikin jinsin Yahudu da Nasara, don saboda su ne ba su taimama. Al'ummar Annabi kuma alaihi salatu wassalam suna yin taimama. To bayan wannan, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu. Sai ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu, wanda ya samu iko daga cikin ku, faman istata'a minkum, wanda duk ya samu iko daga cikin ku na an yutila ghurratahu, ne ya tsawaitar da wannan hasken huska nashi, falyaf'al, to yayi. To abun tambaya, za a tsawaitar da hasken huska? Ha, kaga in na hannu ne za ka ce a haura sama a nuhi kafaɗa, in kafa ce za ka ce a haura sama a zo tsakiyar kwabri ko a nuhi gwiwa. To amma huska ya za a tsawaitar da ita? Shi ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa wannan larabcin kana jin shi kasan ba na Annabi ba ne.
Yace maganar Annabi inda ta kare, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min asaril wudu, daga nan hadisin ya kare. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Yace wannan magana Abu Hurairah ce, magana ce ta Abu Hurairah. Saboda shi Abu Hurairah, kamar yadda ya zo a ɗaya hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, da Annabi yake cewa tablughul hilyatu min almu'min haythu yablughul wudu, adon musulmi a gobe kiyama yana kai inda mutum arwallaka take kai. To da haka sai Abu Hurairah ya fahimta, to tunda adonka na tsayawa inda arwalla ke tsaya, in ya wanke ya wanke sai ya zo ya daga har kusan kafaɗa, in ya wanke ya wanke kafa sai ya dago ya zo tsakiyar kwabri ko kuma har ya nuhi gwiwa. To in ya zo gurin huska sai ya wanke ya sha har ya fara shiga cikin wuya. Saboda me? Shi wannan hasken yake so ya karu nashi. To shi yasa a wannan gurin bayan ya gaya mutane hadisi sai ya ce to duk wanda ke iya tsawaitarwa ya tsawaitar. Daga cikin abin da ke nuna maka cewa wannan magana ta Abu Hurairah ce, shi karan kanshi in ya zo yana tsawaitarwa wani lokaci boyewa yake, baya bari a gan shi. Wata rana ɗalibin shi Nu'aymu wannan da ke riwaya al-Mujmir, Abu Hurairah ya hau saman masallaci, asalin wannan hadisin kenan, yana arwalla, sai ga Abu Hurairah na arwalla da bai saba gani ba, an wanke an zo har kusan kafaɗa, an ɗaga an zo har kusan tsakiyar ƙwauri ko kuma an nuhi gwiwa. Ce ya Abu Hurairah, ce ya Abu Hurairah, wannan arwalla kai? Ce ya banu Farrukh, ya bani Farrukh, antum ha huna. Ce to sa'idawa ɗan leƙe-leƙe kuna nan ashe. To shi ne sai yake gaya mai cewa ai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran, yawmal qiyamati ghurran muhajjalina, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Kamar yadda zuwa riwaya ta Muslim, ay faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Wannan fahimta ce ta Abu Huraira, amma da yawa daga cikin malamai su karɓi wannan fahimtar ba. Shi yasa ga a mazhabar Malikiyya sukan ce makaruhi ne ka huce wannan gurin wanda Annabi ya tsaya, saboda Annabi alaihi salatu wassalam da ya arwalla ya ce wanda ya huce yadda ya yi to ya ƙetare iyaka kuma ya munana aiki. To amma Abu Huraira abin da ya yi daidai ne ko kuskure? Sai su ce kuskure ne, amma ijtihadi ne, da haka za a ba shi uzuri kan ijtihadin shi. Da haka ijtihadin shi tunda fahimtar shi ce shi kadai kuma zahirinta kamar ya ci karo da nassi, da haka sai a bar ma Abu Huraira wannan fahimta ta shi. Akwai masu cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shine fara cewa faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al, cewa shi kadai ne ya fara cewa magana ce ta Abu Hurairah. Wannan magana ba haka ba. Kamin Sheikhul Islam, Sheikhul Islam ya rayu ne a cikin karni na 7 zuwa na 8. To kamin shi ai akwai Al-Munziri, wanda ya at-targhib wa tarhib, wanda shi ya rayu cikin karni na 6 da kuma na 7, yana gaban Sheikhul Islam. To bayan ya kawo wannan hadisi a cikin at-targhib wa tarhib sai yake cewa waɗansu malamai sun ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al, suka ce magana Abu Hurairah ce. Sai yake cewa wa zakarahu ghairu wahidin min ahli al-ilm, mutumin da ba mutum ɗaya ba daga cikin malamai ma'abuta ilimi sun gai wannan magana. Kenan kaga shi karan kanshi kamin shi akwai wanda suka gaye ta. Kenan zan cewa Sheikhul Islam ya fara gai wannan ba haka ba. An fahimta? Haka Ibn al-Qayyim a cikin Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah, wani littafi mujalladi ɗaya haka wanda yake bayani game da aljanna da ni'imomin da ke cikin da littafi ne mai kyau, yana da kyau ɗalibi ya karanta shi. To shi ma da ya zo kan wannan faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al, ya gai cewa akwai al-huffaz, waɗansu daga cikin mahardata hadisi da suka gabata daga cikin malamai, wannan sun gai cewa magana ce ta Abu Huraira. Kuma zaka hararo cewa Malikiya da suka tayi akan wannan, akan mazhabar Imam Maliki ne, saboda suna ganin ba hadisin bai tabbata ba cewa magana ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan? To haka kuma bayan su Ibn Taymiyya da bayan su Ibn Qayyim, malaman da suka biyo bayan su da yawa akwai wanda suka tayi akan wannan cewa wannan magana ta Abu Huraira ce. Kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da ya zo sharhin wannan hadisi sai yake cewa da ya tattara wato duk wanda suka rawaito wannan hadisi daga cikin sahabbai, ya ce sun kai mutum 10 ko sama da 10, Ba mutum ɗaya wanda aka samu a cikin riwayar shi akwai wannan magana da cewa faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke nuna cewa hadisin guda ɗaya ne, sahabi 10 ko sama da 10 sun rawaito shi, ba wanda ya wannan magana sai a gurin Abu Hurairah aka ji ta. Akwai alamar cewa maganar wace? Maganar shi ce. Sannan ya ce ko cikin ɗaliban Abu Hurairah ba wanda ya rawaito ta daga Abu Hurairah sai Nu'aym al-Mujmir. Ya ce shi yasa shi karan kan shi Nu'aym a cikin Musnadul Imam Ahmad da ya rawaito wannan hadisi din sai ya ce ban san faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa ta'jilahu falyaf'al, ya ce ban san magana Abu Hurairah ce ko ta annabi ce alaihi salatu wassalam. Wanda wannan ya nuna cewa kamar shi da kanshi yana jin cewa maganar nan ba lalle ba ne ya zamanto ta annabi alaihi salatu wassalam. Da haka dai wannan faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa ta'jilahu falyaf'al magana ce ta Abu Hurairah. Sheikhul Islam shi ma kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa yayi wannan bayani. Haka malaman wannan zamani irin su Muhammad Nasiruddin Albani cikin Tamamul Minna da sauran littafan shi yayi bayanin cewa wannan mudraj ne. Idan aka ce mudraj shine mutum ya koro hadisi, ko dai a farkon hadisin, ko a tsakiyar hadisin, ko a ƙarshen hadisin, yayi wata magana da in baka sani zaka ɗauka tana cikin hadisin. Wannan sai a ce mudraj. Da haka sai ga malamai suna bayanin cewa wannan maganar ba ta cikin hadisin, ga iyakacin hadisi. To bayan wannan sai Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya tsallaka ya kawo sabon babi. Isnadin nan Bukhari yana riwaya ne kamin mu shiga sabon babi. Yahya ibn Bukair wanda al-Misri qala yake cewa haddathana al-Layth, al-Layth shine ibn Sa'ad al-Misri, an Khalid, daga Khalid ibn Yazid, shi ma mutumin Misra ne, al-Iskandari al-Misri. Shi kuma yana riwaya an Hilal ibn Abi Hilal, yana riwaya daga Hilalu dan Abu Hilal, shi ma al-Misri mutumin Misra ne. A Sa'id, afwan, Sa'id ibn Abi Hilal, shi ma mutumin Misra ne. An Nu'aym al-Mujmir, daga Nu'aym al-Mujmir wanda shine Nu'aym ibn Abdullah al-Adawi al-Mujmir al-Madani, shi dan Madina ne. Ana ce mai al-Mujmir, ana ce baban shi al-Mujmir saboda me? Suna aiki da mijmar kuke cewa yayi nan ko? Eh, majamar. Larabcin ne kawai akai ma wayo. Mijmar ne, an fahimta? To da shi da baban shi yana daga cikin abin da suke na aikin alheri, sukan sa huta a cikin, me sunan shi da Hausa? Kar mu ce mijmar, mangal. Yawa, suna sa huta cikin mangal sai su zuba turare sai su sa ma masallaci Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka sai a ce musu masu sa turaren masallaci. Kaga wannan wata daraja ce a ce an san kare ma masallaci hidima. To shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira. A nan malamai sukan ce Khalid ibn Yazid da ya riwaya daga Sa'id ibn Abi Bilal, Sa'id ibn Abi Hilal, dukkan su aqran ne. Yana daga cikin riwayatul aqran. An san babu riwayatul aqran ai ko? Babu la yutawadda'u min ash-shakki hatta yastayqin, babin da ke nuna cewa mutum baya arwalla dan yayi shakku har sai ya samu tabbas. Wannan babin yana da kyau ka fahimce shi, yana da fa'ida sosai a gare ka. Ƙa'ida ta asuli a musulunci wadda hadisai ingantattu ke tabbatarwa, kamar wannan hadisin da za mu karanta a Bukhari, shine idan kai arwalla daga baya sai kai shakku ta karye ko bata karye ba, menene asuli a nan? Shine arwalla. Shakku ne ka samu daga baya, to shakku bai roshe tabbas. An fahimta? Shakku bai kora tabbas. Da haka duk mutumin da ya yi arwalla yana da tabbas ya yi arwalla, sai wata sallah ta zo yana son ya yi sallah, sai yana shakku arwallar shi ta karye ko bata karye ba, sai mu ce arwallar kanana, saboda yin arwallar shi ne tabbas, karyewa din shi ne shakku, shakku kuma bai iya rosa tabbas. An fahimta? To i akasin haka, idan ya zamanto kana da tabbas baka yi arwalla ba, daga baya kuma sai kai shakku wai bayan wannan kayi ko baka yi ba. Kamar misali, mutum ne yana da tabbas ya shiga makewaya sai ya hito, shi kenan lokacin sallah sai aka kiran sallah, sai ya fara shakku wai bayan na hito daga makewayan nan na yi arwalla ko ban yi ba. A nan wanne ne tabbas? Rishin arwallar. Kenan arwalla ita ce shakku a nan, to baka da arwalla. An fahimta?
Shi yasa malamai suna da ka'ida wadda ilimin alqawaidul fiqhiyya duk malamai sun yi ittifaki kanta, cewa al-yaqinu la yuzalu bishak ko al-yaqinu la yazulu bishak. Tabbas ba a kore ta da shakku. An fahimta? Mutum ne yana da tabbas ya auri wance, to wata rana kawai sai shedan ya zo yana mai wasu wasi: ka saki matarka, ya sake ta, bai sake ta, ya sake ta, bai sake. Wanne ne tabbas din? Auren shine rishin saki, to ba ta saku ba. Wannan in an iya samun wannan fa, in an iya samu. Da haka kullum ana gini ne kan tabbas. Mutum ne ana bin ka bashi, wanda yake bin ka bashi sai ya mutu, sai ka zo kana shakku, wai ni bashin da ke tsakanina da wane na biya shi ko ban biya ba? Kuma shi gashi ya mutu, kuma babu shi a rubuce. To tabbas din shi ne baka biya ba ko? To ka je ka biya kuɗin mutane. To wannan ka'idar in ka riƙe ta za ta amfane ka a babi da yawa a cikin addininka. قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سعيد بن المسيب وعن عباد بن تميم عن عمه أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. عباد بن تميم yake cewa dan uwan baban shi, wan baban shi ko kanan baban shi, wanda shine Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, yake cewa ya kai koke zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam ar-rajula, na mutum wanda yukhayyalu ilaihi, ana suranta mai kwakwalwar shi, annahu yajidu shay'a fi salah, yana cikin sallah sai ya ji kamar ya ji wani abu ya same shi, kamar yana cikin sallah sai ya ji kamar wani motsi a cikin mazaunan shi, sai ya ji kamar dai arwallar shi ta karye, sai ya fara shakku, ta karye bata karye, ta karye bata karye. Faqala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yanfatil, kada ya yanke sallar. Aw qala, ko cewa ne Annabi alaihi salatu wassalam ya la yansarif, kada ya juya ya yanke sallar, hatta yasma'a sautan, sai in ya ji ƙarar hitar iska, aw ya ji da rihan, ko ya ji warin iskan. Wato kada ya yanke sallah sai ya samu tabbas a shi takari. Misali mutum ne cikin shi ya mirɗa ko ya yi kuka, to sai ya shakku a wallar ta karye ko bata karye, to asali arwallarka bata karye ba, tana nan sai ka samu tabbas din cewa arwallar ta karye. Anan al-Imam al-Bukhari, na'am, anan al-Imam al-Bukhari yana riwaya daga Aliyu, wanda shine Ali ibn Abdullah al-Madini, ɗaya daga cikin malaman shi. Qala ce haddathana Sufyan, wanda shine Sufyan ibn Uyayna al-Kufi thumma al-Makki. Qala ce haddathana az-Zuhri, ya ce Muhammad ibn Muslim Abubakar az-Zuhri ibn Shihab kenan, ya ba su labari an Sa'id ibn al-Musayyab, daga Sa'id ibn al-Musayyab, surukin Abu Huraira, wanda malamai ke ce ma sayyidu tabi'ina, shugaban tabi'ai. A cikin tabi'ai ba samu wani makaranci ba, mailmanci kamar shi. Sai ya ce wa ana Abbad, dukkan ku akwai wawun din na gurin ku, a waɗansu nusakh din babu wawun, wanda wannan kuskure ha, tunda in ka ce an Sa'id ibn al-Musayyab ana Abbad ibn Tamim, sai ya zamanto kamar Sa'id yana riwaya ne daga Abbad, wanda Sa'id kun baya riwaya daga gare shi. Sai dai Az-Zuhri shine yake riwaya daga mutum biyu anan, an Sa'id ibn al-Musayyab wa ana Abbad ibn Tamim, daga da gare su su biyu. Shi yasa waɗansu nusuka din zaka samu tahwilus sanad, ana ammihi, daga baban wan baban shi ko kanin baban shi, wanda muka ce shine Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, wanda sahabi ne daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. To saboda lokaci sai mu kwana nan insha Allah ta'ala, a gobe sai mu tashi babi na biyar insha Allah. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.